Labaran za a ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mayaƙan Alka'ida sun faɗaɗa ayyukansu a yankin Sahel bayan samun kuɗin fansar miliyoyin dala. Rundunar 'yan sandan Zimbabwe ta sanar da ƙaruwar adadin mutanen da suka mutu a hatsarin jirgin ruwan makon jiya zuwa 84. Iran ta yi tayin ladan dala 30,000 ga duk wanda ya kama ko kuma ya kashe mata sojojin Amurka a Gabas da Tsakiya. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kuɗin fansar dala miliyan 50 da aka baiwa mayaƙan da ke da alaƙa da Alka'ida domin su saki wani mutum a Mali a ƙarshen shekarar bara ya taimaka musu wajen faɗaɗa ayyukansu a sassan Afirka ta Yamma da sauran sassan duniya. Wani sabon rahoton ƙwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya ne ya yi bayani game da yadda kuɗin fansar ya azarta 'yan ta'addan, amma bai bayyana sunan wanda aka yi garkuwa da su ba ko kuma waɗanda suka biya kuɗin fansosu. Ko da yake wasu majiyoyi da dama sun ce haɗaɗɗiyar Dalar Larabawa ce ta biya kuɗin fansar, domin a cewar su wani ɗan ƙasar ta da ƙarin wasu mutum biyu da aka yi garkuwa da su an sako su ne bayan biyan kuɗin fansa a Mali. To sai dai ba su yi bayani kan yadda lamarin ya gudana ba, kuma wasu wato wani jami'in daular Larabawa ya ki cewa komai game da zargin, amma ya ce ƙasar ba ta goyon bayan tallafawa ayyukan ta'addanci. Rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya ce kaso mafi yawa na kuɗin ya tafi ga mayaƙan da ke gudanar da ayyukansa a yankin Sahel, wasu kuma ga mayaƙan Alka'ida na Yemen da kuma manyan jagororin ƙungiyar da ake kyautar zaton suna Iran ko kuma Afghanistan. A Najeriya, jigajigan 'yan siyasa na ci gaba da aikewa da saƙon taya murna da kuma yabawa tare da tofa albarkacin bakin su game da yadda zaɓen gwamnan jihar Osun na jiya Asabar ya gudana. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce sake zaɓen gwamna Ademola Adeleke a karo na biyu na nuna cewar Osun sun yadda da shi, yayin da ya bayyana sakamakon zaɓen a matsayin abin da ke alamta wanzuwar demokradiyya a ƙasar. Shi ma ɗan takarar shugaban ƙasa na jami'ar ADC Atiku Abubakar ya ce nasarar Adeleke ta nuna cewa al'ummar Osun sun zaɓi wanda suke so, yayin da nasa ɓangaren cikin saƙon taimar da ya wallafa a shafinsa na Facebook, ɗan takarar shugaban ƙasa na jami'ar NDC Peter Obi ya ce a duk lokacin da al'umma suka haɗe kansu to demokradiyya ce za ta yi nasara, yayin da mai yi masa mataimaki Rabi'u Kwankwaso ya ce wannan zaɓe tunatarwa ce ga al'umma, idan har suka jajirce za su samu abin da suke so. Adeleke ya lashe zaɓen gwamnan Osun ne ƙarƙashin jam'iyyarsa ta Accord bayan samun ƙuri'u 511,067, abin da ya bashi damar nasara kan abokin karawarsa na jam'iyyar APC Bola Oyebamiji, wanda ya samu ƙuri'u 444,815. Hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi a Najeriya ta sanar da kama wani ɗan kasuwar Indiya ɗauke da muggan ƙwayoyi wanda nauyinsu ya kai kilogiram 1,550 a jihar Lagos. Hukumar ta ce ta yi nasarar kwato ƙwayoyin darajar su ta kai naira biliyan 3 da miliyan 600 a jihar ta Lagos. Baya ga tarin wasu a jihohin Kano da Kwara da Edo da Plateau da Oyo da kuma Delta. An sake gano ƙarin gawarwakin mutane a tafkin Kariba na ƙasar Zimbabwe a yau Lahadi, lamarin da ya sa adadin mutanen da suka mutu a hatsarin jirgin ruwan da ya afku a makon jiya ya kai 84. Rundunar 'yan sandan Zimbabwe ce ta sanar da haka a wani hatsari da ba safai aka saba gani ba a tafkin da ke da iyaka da Zambiya. A jiya ne aka gano ƙarin gawarwaki 25 da ya ɗaga adadin zuwa 72, ko da yake 'yan sanda ba su bayar da bayani game da fasinjojin ba. Amma rahotanni sun ce mafi yawan al'ummar ƙauyuka makwabta ne da kuma masunta da ke rayuwa a kusa da tafkin. Jami'an 'yan sandan Morocco sun kama mutane akalla 114 da suka yi ƙoƙarin shiga Spain ta birnin da ke makwabtaka da arewacin Afirka, a wuri ne da ƙasashen biyu suka ƙarfafa tsaron iyakar su. Wannan na zuwa ne makonni 2 bayan fiye da 'yanci rani 72,000 sun tsallaka Spain daga Morocco, lamarin da ya haifar da cece kuce a tsakanin ƙasashen Tarayyar Turai. Akalla mutane 96 ne hukumomi suka tabbatar da mutuwarsu a ƙoƙarin tsallakawa Turai, daidai lokacin da Spain ke ƙoƙarin daƙile matsalar kwararar baki cikin ƙasar ta saboda irin matsin lambar da ke fuskanta daga ƙasashen EU. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya biyu sun yi gargaɗin cewar dubin dubatar 'yan gudun hijira da ke Sudan ta Kudu na cikin barazanar katsewar tallafi saboda rashin kuɗaɗe. Hukumar abinci ta WFP da kuma hukumar kula da 'yan gudun hijirar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ne suka sanar da haka cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar, inda suka ce fiye da 'yan gudun hijira 650,000 ne suke neman mafaka a Sudan ta Kudu bayan guduwa daga ƙasashe makwabta, kuma suna fuskantar barazanar katsewar tallafi.
Rundunar sojin Iran ta yi tayin ladan dala 30,000 ga duk mutumin da ya kashe ko kuma ya kamo mata sojojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, tare da shan alwashin ninka kuɗin idan mace ce ta aiwatar da haka. Shugaban rundunar sojin Iran Amir Hatami ne ya sanar da haka, yana mai cewa sun samar da sabon tsarin ne sakamakon yawan mutane da suka miƙa buƙatar son gudanar da shi. Jagoran sojin ya kuma nana ta kira ga sojin Amurka da su fice daga yankin Gabas ta Tsakiya. Akalla mutane 5,000 ne aka kwashe daga mahallansu sakamakon iftila'in girgizar ƙasa da mai ƙarfin maki kusan 8 wadda ta afkawa gabashin ƙasar Indonesia, wanda ya zuwa yanzu ta kashe mutane akalla 53. Ga shirin na gaba.
Za mu soma shirin daga Colombia, inda wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.4 ta afka wannan ƙasa da ke kudancin Amurka, tare da hallaka akalla mutane sama da 100 yayin da wasu da dama suka jikata. Masu aikin agaji dai sun dukufa wajen kai ɗauki ga waɗanda iftila'in ya ritsa da su, yayin da sauran jama'a ke taimaka musu wajen zakulu wasu daga cikin mutanen da suka makale a ƙarƙashin gine-gine. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Rahotanni sun ce an jiyo ƙarar girgizar ƙasar a nisan da ya kai kilomita 100, wanda ya kai ga ƙasashen Ecuador da Panama da kuma Venezuela waɗanda ke makotaka da ƙasar, abinda ya haddasa rugujewar gine-gine da dama a Bogota, babban birnin ƙasar ta Colombia. Magajin garin Pereira, Mauricio Salazar, ya ce mutane 18 suka mutu a yankinsa, ya kuma ƙara da cewa matsalar na da girma ainin. A yayin da yake zagayawa da manema labarai, shi ma gwamnan Choco ya ce girgizar ƙasar ta yi barna sosai a jiharsa. Alejandro Eder, magajin garin Cali, birni na uku mafi girma a ƙasar ta Colombia, ya ce akalla mutane 20 suka mutu a garin yayin da ake ci gaba da ayyukan ceto. Wata mazauniyar Bogota, babban birnin ƙasar ta Colombia, Mata Estrada, ta ce yanzu haka babu wutar lantarki da kuma layukan waya sakamakon girgizar ƙasar.
To a wannan makon da muka yi bankwana, jaridar Washington Post da ke binciken kwakwaf ta bankaɗo yadda shugaban Amurka Donald Trump ya ɓuya a kwantenan ajiye kayan abinci na jirgin sojin ƙasar domin gushewa barazanar kisa daga Iran. A rahoton da ta wallafa, jaridar ta ce Trump bai koma gida a jirgin da ya kawo shi Turkiya wanda Qatar ta yi masa kyautarsa ba, inda ya koma cikin jirgin ɗaya sojin ƙasar kira Air Force One. Ahmad Abba ya haɗa mana wannan rahoto.
Jaridar Washington Post da ta bankaɗo labarin ta ce lamarin ya faru ne tamkar siddabaru, la'akari da cewa an ga lokacin da shugaban na Amurka Donald Trump ke hawa jirgin Air Force One a bainar jama'a, amma daga bisani aka shigar da shi cikin wata babbar motar ɗaukar abinci a filin jirgin saman kafin ta isar da shi wani ƙaramin jirgin sama na soji ba tare da sanin 'yan jarida da wasu ma'aikatan fadar White House ba. Rahotanni sun ce an yi sabon tsarin tafiyar ce cikin 'yan mintuna kalilan bayan da aka gano wata babbar barazana da Iran ke yi na harba makami mai linzami kan jirgin. Gwamnatin Amurka ta musanta wannan ikirari a farko, amma daga bisani daraktan yada labarai na fadar White House Steve Cheung ya tabbatar da cewa Amurka na fuskantar barazana ainun daga Iran da ke makwabtaka da Turkiya, abin da ya sa dole suka ɗauki matakin kare shugaban ƙasa, kamar yadda ya tabbatar wa AFP. Trump ya isa Turkiya ne cikin sabon jirgin Boeing 7478 da Qatar ta baiwa Amurka, amma ya sanar da cewa zai tafi da tsohon jirgin Air Force One, amma daga ƙarshe dai 'yan jaridu da sauran ma'aikatan fadar White House ne suka yada zango a Burtaniya, kuma sai a can ne Trump ya koma cikin jirgin domin isa Amurka.
A Siriya, wata kotu ce da ke hukunta manyan laifuka ta yankewa tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad da wasu mukarrabansa hukuncin kisa bisa aikata laifukan yaƙi lokacin ta yake jan ragamar ƙasar shekaru 14 da suka gabata. Daga cikin makusantansa da hukuncin ya shafa akwai Mahir al-Assad da Atif Najib. Nasiru Sani ya haɗa mana wannan rahoton.
A yau Talata 11 ga watan Agustan shekarar 2026 kotun shari'ar manyan laifuka ta samu Bashar al-Assad, wanda aka hamɓarar daga kan kujerar mulki a watan Disambar shekarar 2024, wadda a yanzu haka ke gudun hijira a Rasha, da aikata laifin kashe mutane da gangan da azabtarwa, inda ta yanke masa hukuncin kisa ba tare da yana wurin da aka yi zaman shari'ar ba. Haka kuma kotun ta yanke wa kaninsa Mahir Al-Assad, wanda shi ma ke zaune a Rasha, hukuncin kisan ba tare da ya halarci zaman kotun ba saboda samunsa da laifukan kisa da azabtarwa. Hakanan hukuncin kisan ya hada da Atef Najib, tsohon shugaban sashen leƙen asiri a lardin Dera da ke kudancin Siriya, wadda hukumomin ƙasar suka kama a watan Janairun bara akan laifukan kisa shi ma da musgunawa al'umma. Najib dai ya jagoranci ayyukan murkushe masu zanga-zanga a Dera a wani mataki na ba sani ba sabo a shekarar 2011, matakin da ya haifar da bore da kuma yaƙin basasa tun a wancan lokacin. A cewar kotun, Laifukansa sun haɗa da kisan kai da kashe ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 15 da gangan da kuma azabtarwa da ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama.
Yanzu kuma shirin zai leƙa yankin Afirka domin mayar da hankali kan wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya da ke cewa ma'aikatan jiya akalla 36 sun rasa rayukansu a rikice-rikice da Sudan ta Kudu ke fama da su a cikin wannan shekarar ta 2026. Majalisar ta ƙara da cewa wannan kisan da ya ritsa da ma'aikatan jiyan ya ƙara jefa rayukan masu ayyukan agaji cikin farga da mawuyacin hali, musamman a yankunan da ake fama da rashin tsaro. Kabiru Muhammad Ɗanbauci ya haɗa mana wannan rahoto.
Majalisar ta tabbatar da cewa matsalar tsaro waɗanda suka hada da rikice-rikice da hare-hare suna ci gaba da kawo cikas wajen raba kayan agaji ga mabukata, lamarin da tuni ya raba dubban mutane da mahallinsu a sassa daban-daban na ƙasar. Akalla mutane 420,000 suka rasa muhallinsu a tsakanin watan Janairu zuwa Yunin bana. Ga matsalar ƙarancin abinci da barazanar fuskantar barkewar cututtuka da suka hada da amai da gudawa da kuma ƙarancin kuɗin gudanarwa. Kazalika, Sudan ta Kudu ta karɓi bakuncin 'yan gudun hijira akalla miliyan 1.400 saboda matsalar tashe-tashen hankular Sudan. Ga kuma barazanar bullar Ebola daga makwabciyarta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Yanzu dai abin da ke gaban ƙasar shine inganta demokradiyya da tsaro da tabbatar da samun kuɗaɗen shiga tare da gujewa sabon barkewar tashin hankali, la'akari da yarjejeniyar da aka cimma a shekarar 2017.
A yammacin ranar Alhamis da ta gabata, haɗakar ƙungiyar mayaƙan jihadi ta JNIM da 'yan tawayen Abzinawa na Fula suka fitar da sanarwar sakin dakarun Mali 82 da suka yi garkuwa da su watanni 4 da suka gabata. Rundunar sojin ƙasar ta tabbatar da labarin a wata sanarwa da aka karanto a gidan talabijin ɗin ƙasar.
Les militaires libérés sont désormais en sécurité et pris en charge. Cette libération.
Yana mai cewa tun daga lokacin da aka yi garkuwa da su ranar 25 ga watan Afrilun wannan shekara, gwamnatin ke faɗi tashin ganin an sake su kuma sun koma cikin iyalansu.
D'opération.
Sakin dakarun Malin na zuwa ne 'yan sa'o'i bayan da shugaban ƙasar Janar Assimi Goita ya bayyana yin afuwa ga wani jami'in diflomasiyar Faransa Yann Vezilier da ba mako ta zarga da hannu a wani yunkurin juyin mulkin da bai yi nasara ba, tare da yanke masa hukuncin shekaru 20 a gidan yari bayan sallamar sojojin da aka yi garkuwa da su.
L'état-major général des armées réaffirme sa détermination.
Jami'in rundunar sojin Mali ya ce hukumomin ƙasar za su ci gaba da aikin kare lafiyar al'umma da kuma tabbatar da tsaron kafatanin faɗin ƙasar.
De la nation.
Can kuwa a Burkina Faso, hukumomin wannan ƙasar ne suka haramta gudanar da wasu bukukuwan al'adu 18 da aka tsara yi a birane daban-daban da ke faɗin ƙasar. Hukumar kula da al'adu da zamantakewa ta ƙasar ta ce bukukuwan sun saba wa tarbiyya da kuma yanayin zamantakewa al'ummar ƙasar. Kabiru Yusuf na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumar kula da al'adun ta Burkina Faso ta bayar da sanarwar haramta bukukuwan ne a hukumance ga masu shirya tarukan al'adu da aka tsara gudanarwa a wasu sassa na ƙasar. Daga cikin tarukan da aka haramta har da wani bikin kallon kowa da ake wa lakabi da Golden Moment da aka shirya da nufin nishadantar da mutane a filin wasa na birnin Wagadugu a tsakanin ranakun 14 da 15 ga watan Agusta. Haka shi ma taron Bobo de Lasso, bikin kallon kowa da aka kaddamar tun a watan Mayu, na daga cikin jerin tarukan al'adun da aka haramta a ƙasar. Taron da ya ƙunshi wasanni da nishadantarwa da faɗakarwa domin wayar da kan jama'a game da cutar kansar mama da kuma muhimmancin dasa itatuwa a ƙasar da nufin kare muhalli. A ƙoƙarin da hukumomi ke yi na kare haramcin da aka sanya a waɗannan bukukuwa, sun nana ta cewa abubuwan da ake magana a kai sun saba wa tarbiyya da zamantakewar jama'a, kuma hakan ka iya kawo cikas ga zaman lafiyar jama'a. Hukumomi na Burkina Faso na cewa suna ɗaukar wannan mataki ne domin tsaftace ɓangaren al'adu a ƙasar.
A wani mataki da ake ganin tamkar sassauci ne kan yadda yake shugabantar ƙasar da kuma janyo tsoffin abokan hamayyarsa a jika, shugaban Chadi Muhammad Debi Itno ya yi wa jagoran adawar ƙasar kuma tsohon firaministan sa wanda ke fuskantar hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari Succès Masra afuwa. A ranar 16 ga watan Mayu na shekarar 2025 ne aka kama Succès Masra a gidansa kan laifin ruruta wutar rikici da ya ajalin mutane da dama. Shugaba Muhammad Debi ya sanar da matakin ne a jawabin da yi wa 'yan ƙasar a jajibirin zagayowar biki cikar shekaru 66 da ƙasar ta sami incin kai daga Turawan Faransa.
Mai sauraro, kashe kishirwarka da ke damunka ta neman sanin manyan al'amura da suka ɗauki hankali a sassan duniya ta hanyar kasancewa tare da shirin Mu Kewaye Duniya a ranakun Asabar a shirin safe na ƙarfe 7 agogon Najeriya, 6 kenan agogon Ghana, sai kuma maimaicinsa a shirin mu na dare ƙarfe 9 agogon Najeriya, 8 kenan agogon Ghana a ranar Lahadi daga nan sashen Hausa na RFI.
Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda ƙasar da makwabciyarta Algeria suka kaddamar da ayyukan soma haƙo mai a yankin Kafra mai nisan kilomita 85 daga Agadas a arewacin ƙasar. Wannan ne karo na farko da wani kamfanin Algeria ke gudanar da irin wannan aikin a arewacin Nijar, sakamakon haɗin gwiwa da shugabannin ƙasashen biyu suka bayar wajen ƙarfafa alaƙar su. Bayanan farko-farko sun ce rijiyar ta Kafara na ƙunshe da albarkatun ɗanyen mai da yawansu ya kai ganga miliyan 260, kuma idan aka kammala aikin ana sa ran ƙasar ta iya fitar da aƙalla ganga sama da 200,000 kowace rana. A Bankawal Ilitinin, wanda ya share sama da shekaru yana gudanar da aiki a harkokin mai, ya yi tsokaci a kai.
Tun 2015 aka yi siyan kwantara ta farin, to cikin tahiya aka samu matsaloli tsakanin kasanmu da ta Algeria, su suka ta aikin yadda kanta 'yan watanni a baya hukumomin Nijar da na Algeria suka ciwo kan wannan matsala wadda ta tasa wannan aikin ya tsaya. Za mu ci dai mu 'yan kasa alhamdulillah da wannan projen ya samu ya tashi kuma yana aiki. A kiyaye abubuwan da aka saba ganin su a nan Nijar cikin harkar man feta a shekaru wanda sun ka wuce. Ya zama man feta wanda aka fara debo a nan Nijar cikin jiha Zandar da Difa. Wannan man feta a gaskiya kowa ya gani mutane ne masu iko suka yi suka cika aljihunsu da shi. Kenan wannan abun ya kamata a kiyaye abu na kasa ya zamanto ya yi ma talakawan kasa amfani.
To a Nijar ɗin, a makon da ya gabata, ministan sufurin ƙasar ya bujiro wa kamfanonin jigilar fasinja da sabbin dokokin tuƙi domin rage afkuwar haɗurran hayya da ke laƙume rayukan ɗumbin jama'a. Wannan dai na zuwa 'yan kwanaki bayan wani taho gama tsakanin motocin safa-safa biyu ya yi sanadin rayukan mutane 22, galibin su sojoji. Tun dai masu ruwa da tsaki a harkar sufuri a ƙasar suka yi ba gwamnati tare da jan kunne ga gwamnatin na ta tabbatar ta aiwatar da matakin kamar yadda ya dace. Idan shirin ya karkata akalinsa zuwa Najeriya, a ƙarshen makon da ya gabata, rundunar sojin saman ƙasar ta tabbatar da kai hari kan wani gungun 'yan bindiga da ya taso daga jihar Zamfara ya nufi makwabciyar ƙasar Kebbi tsakanin Sangego zuwa Makuku, inda ta hallaka gwammai daga cikinsu. Bayanai da rundunar yaƙi da ta'addanci Fansan Yamma suka fitar sun nuna cewar yawan 'yan bindigar da ke haye a babura ya haura 240. Wani mazaunin yankin da sojojin suka yi artabu da 'yan bindigar, wanda ya nemi a sake sunansa, ya tabbatar da mutuwar tarin 'yan ɓata garin da dama.
Abin da ke faruwa jiya, lallai sojoji sun faɗa da barayi tsakanin Auda da Tudun Bici zuwa Sagu, har an so mutum 11, mace 10, namiji ɗaya. Abin da ya faru kenan jiya. Sannan kuma bisa tsakanin da Allah na duk da haka na akwai ƙalubale. Kalubalen da akwai yanzu haka tsakanin Wasagu da Tudun Bici da Auda da Farin Ruwa suna cikin Zamfara ne. Akalla ba a rasa, akasari ba a rasa kusan mutum 50 ga barayin nan. Sannan kuma har yanzu tsakanin titi, babban titi ne wanda ya zama to babbar kasuwa ce irin ta Bena, tsakanin Wasagu zuwa Bena akwai ƙalubale. Duk da abin ya rage, amma akwai ƙalubale don duk wanda zai wuce wurin nan hannun shiga gaba yake. Sannan kuma a yi mummunan fada da su a Makuku, inda suka kashi kusan mafal 9, amma dan ta'adda da aka shi wani ya tabbatar man sun yi 50 a Makuku a Sakaba Local Government.
To a ci gaba da nemo hanyoyin ɗinke barkar da ke tsakanin mabiya addinin Krista da Musulmai a Najeriya, shugabannin ɓangarorin biyu sun sanya hannu kan wata yarjejeniyar zaman lafiya a Abuja. Taron, wanda ya haɗa mabiya addinan sama da 50, na zuwa ne watanni bayan kalaman shugaban Amurka Donald Trump a game da rarrabuwar kai da ya ce akwai tsakanin mabiya addina a Najeriya. Kabiru Ɗanbauci ya haɗa mana wannan rahoton.
Farfesa Kali Abubakar Aliyu, sakatare janaral na ƙungiyar Jama'atul Nasrul Islam kuma limamin babban masallacin babban birnin tarayya Abuja, ya mana ƙarin haske a kai.
Taro ne aka yi ƙarƙashin Ƙungiyar Rabitatul Alamul Islami, World Muslim League, wacce take da shalkwata a ƙasar Makka, ita ce ta yi gudanar da wannan taro a mataki ƙasa da ƙasa da kuma duniya, don an samu da suka halarta ƙasashen Turai da ƙasashen Afirka, tsakanin Musulmi da kuma wato Kiristoci.
Sai dai a nasa a ɓangaren, Fasto Ali Adamu, ciyaman na gamayyar ƙungiyoyin Kiristoci na Arewa.